Ba na tunanin a iya sani na a nan arewa akwai irin waɗannan gidajen marayu na aikin kai da kai waɗanda suka kai guda biyar. A ƙashin gaskiya ni ban taɓa sanin koda guda ɗaya ba. In dai kaga gidan marayu a nan arewa, to na gwamnati ne. Sannan mutum nawa ne suke kula da su? Akwai gidan marayu da muke da shi a garin nan, musulmi ba sa kula da wannan gidan. Yana da wahala kai ka kai ziyara ɗaya biyu baka je ka ga ƙungiyar Kiristoci sun kawo buhun shinkafa, sun kawo madara, sun kawo sabulu da kayan sawa ba. Dokar ƙasa ta yarda cewa ka rubuta wa gidan marayun nan su baka ɗa ka riƙe, kuma zai tashi akan addininka. To me kake tunani? Sai su ɗauka, sai su je sai su mai da su Kiristoci. To yau an samu waɗanda yake ke shugabancin wurin sun kafa sun tsare, in dai Kirista ya zo ba za su bashi ba. To amma musulmi kuma bai zo ba. Don haka kullum akan tebur ɗinsu ga application na ƙungiyar Kiristoci kaza, ga coci kaza, sun kawo ziyara, sun kawo madara, sun kawo kaza. Sannan kuma bayan shekara sun zo sun ce to suna so a ba su yara biyu. Sai ana ta delaying application ɗin, ana so Muhammad da Ahmad da Ibrahim su zo, ana son Khadija da Fatima su zo su karɓa, amma su kuma ba su zo ba. Me kake tunani? Gwamnati ce. Ran da aka gano haka, ko ran da wani juyin juya hali ya faru, aka ɗauko wani aka sa daga cikin ashabu shimali, mutanen hagu, me kake tunani? Tun waɗannan application ɗin zai approving nasu, domin they are legitimate, they are legal, daidai ne, gwamnati ta yarda ka rubuto a baka. Balle ka kai shekara guda kana kawo taimako, sai a ce an san mutanen nan mutanen arziki ne. To ina fatan al'ummar mu ta musulmi kanku ya waye dangane da waɗannan ayyukan alkhairai, insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimaka.